Lauyoyi sun fara tofa albarkacin bakin su kan kuskuren da ake zargin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke hukunci na zaɓen gwamnan jihar Kano ta yi a cikin kwafin shari'ar da aka samu daga wannan kotu. Inda Barista Abba Hikima, lauya mai zaman kansa a jihar Kano, ya bayyana cewar kuskure ne a ɗauki wata sadara guda ɗaya a tsaya a kanta a matsayin ita ce hukunci. Domin kuwa daman zai wahala ka ɗauki wata kwafin shari'a ka karanta ta daga farko zuwa ƙarshe baka samu kuskure a cikinsa ba. Wannan abu ne da yake faruwa kamar yadda lauya Abba Hikima ya bayyana. Don haka bai zama dalilin da zai sa a tsaya a kan sadara ƙwaya ɗaya cikin fejikan da suka haura sama da 70 ba, waɗanda suke ɗauke da bayanan wannan shari'a. Wanda ya rubuta a shafinsa na sada zumunta kamar yadda kuke gani, ya yi wannan tsokaci akan wannan kwangwabakon baya da ake tunanin an samu. Wanda ya ƙara da cewar daman wannan abu ne gama gari akan kowace shari'a, akan iya samun kuskure wanda ake kiran shi da slip rule, wanda kuma daga baya ana iya gyarawa. Inda Abba Hikima ya ƙara da cewar a abin da ya fi dacewa a wannan gaɓar, maimakon ɗaukan wata sadara ƙwaya ɗaya a jingina da ita, zai fi muhimmanci a mai da hankali akan ainihin dalilin ɗaukaka ƙara da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi daga kotun tribunal, tare da bayanai da aƙalla ba su gaza 40 ba waɗanda ya tunkari kotun ɗaukaka ƙara da su. Ko da cewar Abba Hikima ya bayyana cewar a dukkanin hukuncin da kotun ta yanke ta tabbatar da rashin nasarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda wannan sadara da aka samo guda ɗaya ce ta bayyana nasararsa, wanda kuma ana iya samun kuskure a kai. Wannan yana zuwa bayan fitar kwafin takardar shari'ar da aka gudanar wanda ya sha bamban da hukuncin da aka yi a gaban kotun. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.